Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Littafin Ta Daban, kashi na 14. Wani ɗan iskan kallo ta jefa masa, irin naka kama kankan nan. Kafin ta buɗe baki cikin muryarta mai nutsuwa ba tarin hayaniya, ta ce, "Kai ɗin wane ne? How dare you talk about my life? Menene haɗinka da rayuwar Mrs. J Dance?" Misha ta faɗi zuciyarta na wani irin tafarfasa, tamkar ya san abin da ke kai kawo a cikin zuciyar nata, sai ya ɗan rage tsawonsa da yake da, tare da furta cikin gaggawa, "Haka, sweetie?" Ya yi maganar kyakkyawan murmushi shimfiɗe a saman lafiyayyar fuskarsa, wanda hakan ne ya ba ma Misha mamaki tare da ɗan runtse idanunta kaɗan, cikin salon da ya fi kama da lumshe su. Kana ta buɗe su, kai tsaye tana zuba su saman fuskar matashin chocolate beauty ɗin da ke duki a setin inda take. Shi kuwa yadda ta tsaye da fararen idanuwanta cikin tsakiyar nasa idanun ne, ya sanya shi janye kallonsa daga gare ta. Wani irin ƙwarjininta mai tarin yawa na baibaye shi. Karon farko kenan da ya fara jin irin haka kaf tsayin rayuwar shi, mace ta masa ƙwarjini. Ɗan murmushi ya fesar, kyawunta a zahiri na sake kashe sa. Tabbas ita kyamara tana ƙara ma wasu kyau, to yau ga ainihin inda kyamara ke rage kyawun mutum. Shi dai akan Diamond Misha J Dance ya yi imanin irin kyan da Allah ya yi mata, ba kowane namiji bane zai iya tunkararta da sunan love. "I am sorry, sweetie, maybe ban zo a lokacin da ya dace ba ne, don haka ki tsimayi dawowa na a gare ki ko a wani lokaci." Ya faɗi hakan ne yana ajiye mata wrappers na dollars. Yana barin wurin Sajida ta yi saurin matsowa kusa da Misha ɗin, tana furta, "Ahmed XM Muhammad Abbas, kin san waye shi kuwa?" Sajida ta jefa mata tambayar cikin kwantar da murya da salon da babu mai ji sai su ya su. Tamkar ba za ta tamka mata ba, sai kuma ta motsa labbanta a hankali bayan ta kafe Sajidan ɗin da idanunta kyawawa. "Ban damu da sanin ko shi waye ba, haka kuma bana buƙatar na sani ɗin, Sajida, right?" Ta yi maganar a sadda take janye idanunta akan Sajida ɗin. "Amma gaskiya bai kyautu a ce kin dizga mutum kamar Ahmad XM Mahmud ba." Ta gaji da sauraron Sajida ɗin, don haka ta miƙe tsaye tare da ɗaukan package na chocolate peanut brittle, inda kyakkyawar farar kafarta da ke fes ta bayyana. Ɓangaren su Aisha kuwa tare da Rumaisa, mai NAPEP ɗin nan na sauke su suka yi cikin gidan su Rumaisa ɗin kai tsaye. Da antin Rumaisa suka fara cin karo, sai kuma bebin Nuwaira. Cike da murmushin jin daɗi suke kallon anti ɗin, tamkar yace bebin Nuwaira ke kallon su da murmushin ita ma. "Allah ya yi aure da mara kobo dai anti amaryar mu. Fine dai Diamond Misha J Dance ta amshe mu da hannu bibbiyu ba tare da duba yanayi ko suturar da ke jikunanmu ba. Ga nan ma har da ƙarin tsaraba." Aisha ta faɗi take. Dama ba a kashe ta da zance a kwana ƙalau, bare a yi tunanin zaunawa lafiya. Wayoyin hannuwansu take bi da kallo da kuma uban kuɗin da ya kusa tashin kanta. "Bara ki kalla, anti, gudun kokonto." Rumaisa ta faɗi kai tsaye tana buɗe wayarta tare da shiga cikin mix player nata. Da ke hotuna da videos ɗin da Misha ta yi tare da su ne kaɗai ya sanya ba ma ta sha wani wahalar nema ba. Da hotuna ta fara tun a na farkon anti amarya ta wani kalan zaro ido waje, tana toshe bakinta da hannuwanta, alamun mamaki mai girman gaske na ratsa ta. Haka ta ci gaba da nunnuna mata har zuwa kan videos ɗin da duk ta musu. Wani ihun tsalle bebin Nuwaira ta sake, tana furta, "Yes, wallahi ta ci sunanta, wato special ta daban kenan. Kalla, ni ma a yau na zama shaidar hakan, don kuwa ganau ce ba jiyau ba." Daga haka ta falla a nakare zuwa gidan su Aisha ɗin tun kafin ta isa. Nan ma da ihun murnan ta isa. Umman Aisha ɗin wacce ke alwalan kirar magariba da ta ji an fara yi a wasu masallatan da ke kusa. Miƙewanta daidai da lokacin da Aisha da Rumaisan na shigowa. Ita ma nuna mata suka yi, wanda hakan ya wanzar da murmushi kwance saman fuskarta mai taushi. Ubangiji Allah ya bata abin da take nema duniya da kuma lahirarta, ya kuma saka mata da gidan aljanna mafi tsada, ya kau da ita daga duk wani sharri da ke shirin tun ta ko wanda suke tare da ita ba don Allah ba. Ubangiji ya biya ta da mafificin alkhairinsa, tamkar ya ce ita ma take alkhairan wa mutane. Duk da amin suka amsa, suna jin ƙaunar Misha ɗin na sake kanene ko ina na cikin jikunansu. Alwalan ita ma Rumaisa ta kama, ita kuwa Aisha da ke fashin sallah ƙasar bishiyan da ke tsakar gidan ta nema ta zauna. Data nata ta kunna kai tsaye, tana buɗe Gmail address tare da shiga cikin Play Store nata. Kai tsaye apps ta shiga sauƙewa, WhatsApp Lite, sai TikTok da sauran apps masu muhimmanci. TikTok ta fara buɗewa da sunan akawun nata, inda ta buɗe da 'yar lelen Misha J Dance.
Haka ta ringa buɗe apps da sunayen 'yar lelen Mishan ɗin har zuwa kan WhatsApp nata. A kuma duka DP profile nata, hotunanta ne tare da Mishan take sanyawa. Sai bayan da ta gama saita komai, ta yau sending na duka abubuwanta zuwa new phone nata, Samsung Galaxy mai shegiyar kyamara kamar me. Ɗora duk wasu hotuna da bidiyo na Misha ta fara, ta ringa post har zuwa kan wanda suka yi tare, wanda hakan ya ɗauke ta ɗan lokaci mai tsawo. Cikin ƙanƙanin lokaci Aisha ta samu mabiya sama da 2,000 da wani abu, wai ma hakan iya yau kenan. Ita ma Rumaisa buɗe komai ta yi, sai dai ita da sunan Rushuna Person ta buɗe tare da baza hotuna da videos na Misha. Nan da nan ita ma sai ga ta a media tana shawagi. Cikin ƙanƙanin lokaci yaran suka tara wasu mahaukatan fans su kansu. Zaune take kan ɗaya daga cikin haɗaɗɗun kujerun da ke jere a gaban relan hotel ɗin. Ta harɗe ƙafafunta, tana ɗan duba iPad nata. Sai hasken iPad ɗin ya sake haskaka kyakkyawar innocent face nata. Cikin takunsa na ƙasaita yake tunƙaro inda take zaune. Idanunsa lumsassun nan na yawo a kanta, wanda suke a janye. Sai kuma hakan ya mai yanayi da kamar yana jin bacci ne. Bakin sajen da ya gama sake ƙawata kyakkyawar chocolate fuskarsa mai kyau yana nan kwance luf-luf, haka ma bakinsa da hancinsa mai kyau wanda ya dace da fuskarsa. Sanye take cikin jeans da riga masu kyan gaske designers. Tun da ya tunƙaro inda take, sai ta ɗauke kanta a gare shi. Ta inda ta juya kan nata ya juyo yana ɗan ranƙwafowa gare ta, kafin a hankali cikin dakakken sautinsa mai class ya ce, "Sweetie, barka da hutawa." A fusace Misha ta miƙe daga zaunen da take. Ta ce, "Wai kai wani irin banza ne mara hankali da ƙiƙi mara aji? Idan kai baka da tunani mai kyau ne, to ina son daga yau kai gaggawan fita a cikin rayuwata, all of you. Ko kai a naka daƙiƙin tunanin za ka iya ja da Misha Jedans ne?" Nose mask nashi da kusan ya zama shine ɗabi'arsa ya zame. Jajayen tattausan labbansa masu wani irin ɗaukan hankalin mace na bayyana, haɗe da tsayayyen hancin shi. Fararen shanyayyun idanuwan shi ne suka ɗan rine. Ruwan hawaye na taruwa a cikinsu na ɓacin rai. Sai dai tsananin so da ƙaunar da yake mata shi ya hana ɓacin ran nasa bayyana. Hakan ya sanya a mugun fusace ya kai ma iska naushi, cikin tafasar zuciya yana barin wurin baki ɗaya. Duk ma sai ta ji baki ɗaya garin na fita a ranta, iyaka jiya da yau kaɗai. Wanda kuma a yau ne dama za a haska fim ɗin, wanda ya kama da gobe kenan za su koma gida. Wata nauyar ajiyar zuciya take sauƙewa sanda ta gama tabbatar da cewar ya bar wurin. Duk wani shiri akan launch fim ɗin an gama, hakan ya sanya ƙarfe 8 da minti 15 na cika daidai duk wanda yake a cikin list na launch film ɗin ya bayyana, ciki kuwa har da ita uwar gayyar. Tsit kowa ya yi baki ɗaya, suna mai da hankali ga nutsuwansu akan gallery Odyssey screen ɗin da ke shafe da bangon wurin. Tunda suka fara kallon fim ɗin, wani kalan shauƙi-shauƙi ke ɗiban masu kallon. Wani kalan gentle classic life aka shimfiɗa a cikin fim ɗin, wanda haɗewa da kensa har ya gama yin yawa. 12:20 cip cip aka gama kallar fim ɗin, inda wanda suka yi launching na fim ɗin suka ba ma Misha kyauta na wasu mahaukatan kuɗaɗe maƙudai na tashin hankali. Sai dai ita a gare ta ba komai ba ne, domin ko ita kanta tana iya ma mutum kyautar irin kuɗin sau 10 ba tare da ta ko girgiza ba. Tun a daren dama an gama tanada musu komai na komawa, wanda tafiyan nasu zai koma ne sai yamma, bayan an sake tattaunawa akan fim ɗin da kuma yacce za a sake shi kai tsaye a duniya. Kwanansu 3 a Lagos ɗin suka tattara suna barin Lagos zuwa Kedi. Kai tsaye ita daga gida wasu shegun bugaggun manyan cars guda uku ne suka zo suka ɗauke ta sai gida. A cikin gidan kuwa, su Ummi ne tare da sauran 'yan matan gidan suka shiga murna da ɗan ƙaramin shagali na dawowar Misha Jedans lafiya gida. Bayan sun gama murnar fes, abin da ta fara yi shine wanka. Daga nan ta fito aka yi dinner duka. Daga can part na su Ama ta nufa, kasancewar dama su ba kullum ba ne suke fitowar. A zaune ta tarar da Ama ɗin, ƙafafunta miƙe, Turaki na daga gefenta shi ma kishingiɗe. Tana zuwa ta rungume Turaki tare da gaida su cike da tsantsar so da ƙaunarsu. Tana kwanciya kan ƙafafun Ama bayan da za ta sakar mata nauyinta ba. Albarka da addu'an dacewa da kuma gamawa da duniya lafiya Ama suka shiga mata, tana amsawa da amin. Daga nan ta ba su tsaraban da ta zo musu da shi. Wani irin ras haka ta ji ƙirjinta ya buga, dan sosai ta yi ƙoƙarin wajen mantawa da Shek ɗin. Kuma alhamdulillah, sosai sai ta manta da shi, da ma auren nasa baki ɗaya, tana mantawa da su tun a daren ranar da ta bar Kedi. Cikin nutsuwa da kuma ƙwarjinin ya kutso kansa cikin falon, cike da wani irin majestic takunsa. Tun da ya tunƙaro ta falon ta ji numfashinta na fita da sauri da sauri, bugun zuciyarta na ƙaruwa a hankali, idanuwanta na kasa ɗaukewa daga kansa. Wannan nutsatsen ƙamshin nasa mai sanyin daɗi da kai tsaye yake tabbatar da tsadarsa a shaƙa ɗaya, Na gamewa da sanyin AC n da ya taho da ƙamshin nasa kai tsaye yana shige mata hanci, yana sauya numfashin main babban falon gaba ɗaya da ƙamshinsa. Sake buɗe kyawawan idanuwanta akan shi ta yi, tana kallo tun daga fararen yatsun ƙafarsa da suke wani irin fes kamar baya fita da su, sanye cikin Versace shoes. Yana sanye cikin shigar lallausar cashmere, fuskarsa da take wani irin fresh na sake shining. Hannuwansa da ke cikin aljihun cashmere ɗin jikinsa ya zare. Cikin sakewan fuska da ke tafe da girmamawa ya furta, "Ama, barka da dare." Yana zaunawa bayan yama inda take kwance kallo ɗaya, yana ɗauke idanuwansa a kanta. Sakamakon red jeans ɗin da ya lafe jikinta da white cardigan ɗin da ke jikinta masu kauri. Janye idanunta ita ma ta yi a hankali, tana ƙoƙarin danne ganin sanda ta yi. Wani numfashi mai ɗan nauyi ta haɗiye tare da danne ruɗewanta, tana sanya dogayen yatsun hannunta farare tana kare fuskarta. Duk da yace zuciyarsa ke sake ingiza shi akan sake kallon nata, amma sam ya ƙiya ma hakan, tunda ya san haramcin kallon da ya fiye ɗaya tattare da hakan. "'Yar lelen papanta, ban ji kin gaida papa ɗin naki ba." Ama ta yi maganar da biyu don son ganin reaction na kowa a cikinsu. Shi idanunsa ya ja yana lumshewa, ita kuma tana saurin barin falon a mugun guje, wanda hakan ya saka wani kyakkyawan murmushi ƙwace matsoffin biyu dukkansu. Don kuwa duk ɓoye-ɓoyen da kowannensu ke yi akan kowa, ankare suke da hakan, kuma dama alkawarin aure ne tsakaninsu. Sai dai duk sanda suka so bayyanar da magana, sai wani abu ya faru mara kyau, ko ma su ji suna mantawa da zancen auren. Downtown Mall. Akai-akai take yawan duba hanyar mall ɗin da sama da mintuna 50, wanda kai tsaye Anti Ummita ce da ke shirin komawa garin da take da aure, ta ce Misha ɗin ta kai ta mall don Allah. Tunda ta kawo ta ta ƙi motsawa ko ina, wanda a zaune take a cikin car ɗin, saɓanin yanzu da take jingine da jikin car nata. Sanye take da wata tattausar exclusive atamfa da bata tara yawan tarkacen kaloli ba. Hatta da zanen jikinta kuwa bai da wata hayaniya sosai, so simple. Sai kalolin da suka dace da yanayin jikinta da aka raba ma atamfar. Ɗinkin doguwar riga ce da ya buɗe sosai daga ƙasa, daga saman kuma ya zauna mata cas kamar dama can, don ita kaɗai aka halicci atamfar da ma ɗinkin jikinta gaba ɗaya. Ta lulluɓe kanta da wani madaidaicin mayafi wanda ya yi set da kalan shigan da ke jikinta, amma duk da hakan sai da wannan kwantaccen gashin da ke zagaye daga gaban kanta ya fito lub-lub abinsa, wanda duk bayan minti 1 zuwa 2 take sanya zarazaran yatsun hannunta tana jan mayafin tana sake rufe gaban kan nata da kyau. Domin ita ba mutum bace mai son bayyana gashin kanta wai don ado. Wannan hali nata na tsantsar tsare dokokin Allah shi kaɗai ne ke sanyaya zuciyan duk wani masoyinta da ke mata soyayya ta don Allah. Wasu lafiyayyun flat shoes ne a kafarta, heels masu shegen kyau da matukar tsada, mahaɗin ƙaramar handbag ɗin da ke a hannunta ne wanda suke mahaɗin kamfani guda na Dayo LV. Tana tsaye jingine da jikin car nata, hannunta ɗaya na riƙe da wayanta, amma duk da hakan bai hana ta harɗe hannayenta ba a ƙirji. Kyakkyawar fuskar ta nan babu ɗigon fara'a ko kaɗan, sai ma ɗan ƙaramin bakinta da ke motsawa kaɗan ba da yawa ba, alamun da ke nuni da cewar magana take yi, amma kuma cikin bakinta da ke mamulawa. Har yanzu guri ɗaya idanuwanta suke kalla ba tare da ta bar su sun gusa da kallon wurin da take ba, har ranta na neman ɓaci. Domin a rayuwarta abu mafi muni da ta fi tsana shine wasting time, wanda take jin wallahi ba don Ummita ba ne da tuni ta bar wurin. Shi yasa ita san ba ta sayayyar kai tsayen nan, ta fi son komai ta yi oda nashi tana kwance daga cikin gidansu. Cikin abin da bai wuce mintuna 20 ba, sai ga wata rantsatsiyar black RR nan ta shigo cikin wurin. Wani irin harbawa ta ji zuciyarta yayi. A take hakan yasa ba ma ta san lokacin da ta lula duniyar tunani ba. Sai kawai wannan unique kamshin da tun farkon haɗuwarsu na farko ta gaza mance kalansa ne ya bugo yana kawo mata ziyarar kai tsaye. Ɗago idanuwanta masu kyau ta yi tana kallonsa. Sanye yake da ash blouse na wata crazy shirt mai shegiyar tsada da straight wando, sai tsadaddun cover shoes ɗin da ke kafarsa na Balis, wanda ko don yawan sanya sun ɗin da yake ne yasa kai tsaye zaka gane cewar shi ɗin soldier ne. Ɗauke kanta take son yi daga face nashi, sai dai ta gaza hakan don wani irin sabon kyawun da take iya kalla da idanunta, wanda kyawun ya fi yanayi da irin morning beauty ɗin nan, ko dai mu ce morning freshness. Duk yacce ta so ɗauke kanta daga kallonsa, gaza hakan ta yi, domin kuwa fin ƙarfinta zuciyarta ta yi, ta kasa ɗauke fararen idanuwanta a kansa, tana masa wani irin kallon da ita kanta ba ma ta san tana masa ba. Shi kuwa tun da ya tozali da kyakkyawan face nata, tsananin azabtuwan da zuciyarsa ya yi a kan sonta da ya ƙi barin heart nashi ne yasa ya kasa ɗauke idanuwansa daga gare ta, har yana ƙoƙarin losing control nashi gurin bayyanar da hakan, har idanuwansa na son cikowa da wani abu da ya fi kama da hawaye kai tsaye. Fitowar Anti Umaima daga cikin hall ɗin ne Ya katse shi daga buɗe bakin da ya yi da niyyar mata magana. Ita kuwa Anti Ummitan, ba tare da mata lura da wanda ke tsayen ba ne ya sa ta ce, "I am sorry, bestie, mun tsaye da." Sai dai bakinta ya yi shiru ganin wani a tare da Misha ɗin. Hakan ya sanya ta naɗe sauran maganar da ta yi niyyar yi ɗin kuwa. Shi kuwa Ahmad XM kallo ɗaya ma Ummitan ɗin ya fahimci cewar antin nata ne, don haka cikin wayewa da class mai aji ya gaida Anti Ummita. Ita kuwa tana amsawa tare da kallon Misha ɗin, tana furta, "Misha, wannan kuma fa?" Cikin basarwa ta furta, "Ban sani ba anti, ni ma kawai ganin sa tsayen nayi kamar yacce kika gan shi." Ta yi maganar tana mai sake ignoring nashi down. Ɓangaren Sheikh Jurej kuwa, farkawanta kenan daga baccin la'asar ɗin da ta kwanta. Hakan ya sanya ta tashi a ɗan hanzarce domin sanin yanzu duk inda yake ya dawo. Duka ɗakunan gidan ta shiga dubawa, sai dai babu shi. Hakan ya sanya ta ɗan leƙa compound. Ganin ka nashi da ya fita da ita ne ya sanya ta sake komawa tana sake dudduba sauran ɗakunan. Da ƙyar ta samu ganinsa a cikin wani master bedroom nashi. Nan ta yi nasarar samun shi, wanda yake kwance kan tsakiyar round bed nashi mai tsananin laushi, da kai tsaye idan mutum ya kwanta yake yin luf ya lafe cikin bed ɗin. Kana sanya ƙafarka kuwa a cikin falon, abu na farko da zai fara maka maraba shine sassanyen ƙamshin turaren da humidifier ke bayarwa. Wani gajeren numfashi Samha ta ja tana nufar kan bed ɗin. Har za ta tashe shi, sai kuma ta tuna da ya hana mata tashinsa. Sai kawai ta juya bayan ta gama bin jikinsa da mayan kallon da bata samu gani ba da ke lulluɓe da duvet, ta bar wurin ɗin. Shi kuwa ashe duk abin da take yana jinta, kawai ya samu kansa a wani yanayi ne na daban, wanda tun jiya Misha ta ƙi barin tunani da kuma kansa, inda yake ji wani mayan feelings nata kamar zai kashe shi, amma ya danne hakan. Sau da dama har gani yake kamar shi ya ɗaura ma kansa hakan, na rashin feelings ɗin kowace macen da ke duniya sai ita kaɗai. Gani yake kamar Allah sai ya iya tashinsa da laifi akan hakan, wanda a daren jiya bayan ya dawo, shi da kansa ya je har room nata da niyyar kasancewa da ita tun da ya ji feelings nashi ya motsa. Sai dai tamkar abin asiri, yana shiga room ɗin nata kallo ɗaya kawai ya mata, ya ji farar ɗaya feelings ɗin na ɓacewa ɓat, wanda hakan ya so tashin hankalinsa sosai, domin yana tsoron Allah ya kama shi da hakkin Samha a kansa. Shi ne abin da ya hana shi fita duk a ranar yau ɗin. Kuma da ko tuna sunan Misha ɗin ya yi, sai ya ji abin ya motsa masa kamar ya ƙarshe. Bayan fitarta da kamar mintuna 15, ya miƙe a natse ba da garaje ba, yana faɗawa cikin toilet. Kayan da ke jikinsa ya zare, lafiyayyar farar fatarsa na bayyana tana ɗaukan ido saboda samun hutu da tsadaddiyar gyara da original skin product masu tsada da kyau da yake amfani da su. Shower ya sakar ma kansa ruwan ɗumi, yana rufe idanuwansa, ruwan na sauka akan fuskarsa, suna gangarawa jikinsa, suna ɗumama jikinsa a hankali. Ya jima sosai sosai yana wankar, kafin ya fito ɗaure da babban towel mai kauri brown, jikinsa na fidda ƙamshin shower soap ɗinsa na Ocean Seaweed. Da mini clean blue towel ya shiga tsane jikinsa a natse, kafin ya shiga shafe jikinsa da body milk da mix na oils na Diamond Dare da suke saka jikinsa glowing da kyan gani da wani irin soft, ya shafa puffs da su body mist da sauransu. Kafin ya gyara fuskarsa, ya yi brushing gashin kansa da yake a kwance da tsantsi irin na asalin ustazan Larabawa. Bai wani ɗauki lokaci ba sosai ya shirya kansa cikin wani brown cashmere da ya natsu a jikinsa saboda tsantsar kuɗi da ya lasa. A cikin tarin tsadaddun designer agogayensa da ke jere a doguwar glass drawer ya buɗe, yana ɗaukan ɗaya ya saka a hannunsa, da gargasa ke kwance lub lub gwanin birgewa. A natse ya fito shirye fes zuwa ainihin falonsa da ko ina a falon yake neat, ba hayaniyar komai a falon, komai is so gentle. Unique, simple and luxury ne kawai ke magana a falon. A babban falon ya yada zango, yana ɗaukar iPad nashi ya shiga duba jerin schedules ɗin da aka turo masa ta cikin Gmail nashi. A nan ya ci karo da bayanan da ya bada cikin sirri a duba masa dangane da accident ɗin da ya faru da Misha. Duba komai ya yi zuciyarsa na ƙuna ganin sunan Mo Amin dumu-dumu a cikin jerin list na wanda aka lissafo masu hannu a cikin case na accident ɗin. Idanunsa ya ja yana lumshewa, abin da ke ƙoƙarin taso masa yana maida sa da ƙarfin addu'a. Kwance tashi aka ce asaran mai rai, haka Ahmad XM ya dinga bibiyar Misha har sai da ta fara kula shi, wanda cikin ƙanƙanin lokaci wata soyayya mai zafi ta shiga tsakaninsu, amma ya sha fama tabbas ba laifi, don wai duk dan ya guje mata. Har matsalarta da in banda su families nata babu wanda ya sani, sai da ta faɗa mishi cewar ba za ta taɓa haihuwa ba. Amma amsar da ya bata shine dalilin da ya sanya kai tsaye ita kuma ta buɗe masa zuciyarta. "Misha, ba wai haihuwarki ko rashin haihuwarki nake so ba, ni zatinki nake so har cikin zuciya da ruhina, kuma na yarda in aure ki a hakan, in ya so mu mutu a hakan ba tare da tunanin samun haihuwa ba, sweetie." Wannan maganar nashi da ma wanda yakan faɗin mata makamantarsu su ne suka rinjaye ta a kansa.
Wanda ya kai a yanzu har gida ma an san da maganar Ahmad XM. An kuma saki fim nata a duniya, wanda ya ja wani irin ƙura a duniya, don kuwa duk inda ka gilma maganar fim ɗin ake, wanda ya fita da wani irin zafi na garari. A wannan karon kam har gida J-Dance Aisha suka zo, suka kawo ma babban role model nasu ziyara, inda su ma suka zama manyan yara sosai, wanda a yanzu suke yawan ganin Misha ɗin akai-akai. Su ma kansu sunansu wani irin fice a duniyar gajimare, wanda suke nasu bidiyos ɗin suna ɗaurawa, amma ba wanda zai ja magana ba, masu nutsuwa suke yi cikin aji. Kowa yana da salon nashi masoyan, wanda idan ka leƙa shafin Aisha sai ka ga kamar ta fi Rushuna Fason suna. Ita ma da ka shiga shafin Rushuna Fason ɗin sai ka kalli tamkar ma ta fi Aishan ɗin suna. Wannan abu na daɗa hargitsa masoya mabiyansu. Kasancewar shirye-shiryen azumi ya gabato, ya sanya Uncle Mu'az da Uncle Jamal J-Dance dawowa Najeriya, wanda duk shekaran duniya haka suke, a gida suke azumi da kuma sallah. Inda dawowar nasu shine ya zama mabuɗin komai cikin sauri, amma ba irin na garaje ba. Don kai tsaye a cikin 'yan tsakanin dawowar El Mu'az J-Dance ya bayyana soyayyarsa ga Misha, wanda dama sosai yake son ta, amma ganin kamar da wata alaƙar soyayya tsakaninta da Sheikh Jurej ne ya sanya shi ƙin bayyana mata love nashi. Amma da suka zo wannan zuwan sai kawai ya buɗe mata zuciyarsa, wanda ita kuma a lokacin da ta riga da ta kamu da love ɗin Ahmad XM. Amma da aka ce jinin jikinka duk inda yake jinin jikinka ne, sai cikin ƙanƙanin lokaci ya rinjaye ta akan soyayyarsa mai tsafta da yake mata, wanda haka ya yi wa iyayen daɗi, don kuwa dama kowannensu auren Misha ɗin yake da burin gani. Sai dai wani matsalar da kai tsaye aka samu shine mahaifiyar Aub ɗin, Mom Khadija, don kai tsaye ta ce bata yarda ba, ba kuma da yawunta ba. Da me yasa tun a girma da arziki ba su bashi auren Misha ɗin ba, har sai da ta samu matsala akan haihuwa, a sannan ne kuma za a liƙa ma ɗanta? To wallahi bata yarda ba. Shi kuma El Mu'az Jedans Turaki ya ce matuƙar ta hana auren Aub El Mu'az Jedans da Misha Samir Jedans, to ta je ita ma a bakin nata auren. Sosai hankalin Mom Khadija yake a tashe, wanda take cike da tsabar baƙin ciki da takaicin zuwan nasu Najeriya, kasancewar ita 'yar can Islamabad ɗin ce. Alhamdulillah, kuma haka aka shiga watan azumi lafiya cikin salama da buwayar Ubangijin al'arshi, wanda kuma kai tsaye aka tsaye da maganar auren bayan sallah da sati ɗaya. Ita kanta Maha ba wai tana son auren ba ne, har ma sai ta jin ƙwara Ahmad XM ɗin akan duk familin Jedans ɗin. Allah sarki, shi kuwa bawan Allah yana can ba ma ya ƙasar, yana can ƙasar Saudiyya, bai san wainar da ake toyawa ba. Da ke komai na alaƙar su ba wai sauyawa yayi ba, komai na alaƙar su na nan, sai dai ta gaza sanar masa da abin da yake faruwa, domin wani mugun tausayi ta ji yana bata. Haka kwanakin azumin ke tafiya ayi ba ayi ba, har aka ci ƙarfin watan azumin. Wanda mafi yawa da ke ribanta da irin yadda wannan shahararren malamin Sheikh Jurej Tabit Jedans, duk wani masoyi mai bin fejin nashi da ma wanda suke samun tafsirin nashi ba sa son watan azumin ya ƙare, domin wata irin nutsuwa ke zaunar musu da kuma ƙaruwa daga irin yadda yake farke gaskiya akan komai, ya kuma dilmiye masoyansa ji da son kasancewar ina su ne shi. Don kallon ɗan baiwa haihuwa sa'a kawai suke mai, inda iyaka aikin ladan da yake baza ma jama'a kaɗai suke ƙara rikicewa a kansa da ƙaunarsa. Banda gidajen marayu, gidajen marasa ƙarfi, kai da ma kowa da kowa, don kawai ribata da watan mai tarin falala da tarin alkairuka. Kuma har zuwa wannan lokacin babu abin da ya shiga tsakaninsa da Samha, wanda a cikin watan azumin har kukansa ya kai wa mahaliccinsa akan ya bashi feelings ɗin da zai iya fuskantar matar shi Samha ɗin. Kuma yanzu sosai yake ƙoƙarin ganin ya faranta mata, kuma yana ƙoƙarin janyo ta jikinsa, wanda wani bin har kwana sukan yi tare, amma ba tare da ta taɓa kallon ko shatin cibiyansa ba ne, bare kuma jikinsa. Ita kanta yanzu duk wani rawan kai nata sai ta neme shi ta rasa, ga uwarta da ta sako ta gaba akan lalle ta san duk yacce za ta yi ta yi ta samu ciki ko cikin watan azumin nan ne. Sai da ta kai ta kawo wayar mahaifiyarta ma ta daina ɗauka a taƙaice, don wallahi ita ta ma fara gajiyawa. Sai ma kawai ta ji auren Shak ɗin na fita a kanta, wanda take jin tana gab da zuwa ta bayyana ma iyayensa cewar shi ɗin ba cikakken namiji ba ne, in ya so komai zai faru ya faru. Sai shi ma sannu a hankali ta fara janye masa, wanda ko ba komai sai hakan ya masa daɗi. Gefe guda kuma har yanzu yana nan akan case na accident ɗin Misha, wanda ya gama kammala komai akan case ɗin. Bayan sallar yake jira akan ya doka su a kotu. A ranar da aka kai azumi na 20 cif, a ranar ne Prof Samir Jedans ya ba ma Sheikh Jurej waliyin da zai ɗaura ma Misha Jedans ɗin aure. Wanda iyaka waliyin da aka bashi Anna ta ringa surfa bala'i da masifan haka, har sai da ita ma Daɗi ya taka mata birki, kana ta shiga hankalinta. Amma kuma ba wai ta haƙura tana ji tana gani a ƙaƙaba ma ɗanta waliyin auren Misha ɗin ba ne. To masha Allah, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Jama'ar Mutta Jalingo, a nan muka zo ƙarshen wannan littafi ta daban, wato littafi na ɗaya. Akwai kuma littafi na biyu na nan tafe. Sai dai in ce mu haɗe da ku a cikin littafin ta daban, littafi na biyu, domin jin yadda za a kaya a labarin da kuma jin yadda labarin zai ƙarƙare. Ina matuƙar godiya sosai da irin goyon bayan da kuke bani. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.